Mataki ne da doka ta yarda da su, kuma dukkansu za mu yi. Ina so in tabbatar maka da wannan.
To, yaushe za a yi kenan?
Yau ma suna can suna yi a Abuja.
Abin ya lalace ƙwarai da gaske a Lere da Kudan da Kaciya sauran wajaje.
Wannan zaɓe da muka kaɗa mu ga PDP, wato a zaɓen mu na gwamna Isa Ashiru, mu ga hanyoyin da za a bi mu gan cewa an maida mana wannan kuru.
Wannan gwamnan Uba Sani, kai ɗan siyasa ne, ya kamata ka tsaya ka duba ka jawo 'yan siyasa.
Irin ra'ayoyi na 'yan siyasa kenan ke ci gaba da kare kaina a kunnuwan al'umma, musamman dai na ƙashin kansu ba tare da an tilasta su ba. Ma fa suna yi ne bisa dogaro da kundin tsarin dokan tarayyar ƙasar nan, musamman dai kundin tsarin mulkin tarayyar ƙasar nan na shekara ta 1999 kwaskwararri, musamman dai wancan sashi na 39, wanda wannan sashi shine fa 'yan Najeriya kan yi amfani da shi, musamman da 'yan siyasa, domin ganin cewa sun makale a can ta yadda za su tofa albarkacin bakunan nasu. Amma dai matuƙar za su yi da lura, babu sabu zarce ko kuma sakin layi a lokacin furta irin waɗannan kalamai. Kuma duk su ne za ku ji a cikin shirin Tsumagiyar na wannan rana. Shirin Tsumagiya yana zuwa muku da tashoshin Refa da ke Kaduna, Kano da kuma Katsina ta duk ɗakin kara.
Samun tafiya ta yi daɗi har izuwa birni da karkara duk mun zaga. Ray Power mita 106.5.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da kowa wani sabon shirin na Tsumagiya. Shirin Tsumagiyar da bata shirin shiga jikin kowa sai dai ta nuni ga masu riƙe da madafin iko domin su tashi daga ranar su koma inuwa. Ko Allah madaukakin sarki zai sa ni da kai da ke da ku mu dan samu sa'ida a hannun magabata. Kamar kowane lokaci, sunana Yusuf Ibrahim Kudan ne ɗauke da wannan shiri. Shirin zai ɗauko sauransu daga al'amuran da ya shafi biyo bayan zaɓe, wanda za a ci a duk lokacin da aka kammala zaɓuɓɓuka, to babu shakka ba za ka ji kunji kunji sakamakon yin zaɓen yakan ba ƙura, musamman dai a dukkanin wata jam'iyya ta nasara wata kuma ta samu akasin haka, wanda akan haka za ka ji ana ci gaba da ainihin yama ɗiɗi da kuma ainihin yada bayanai, musamman dai akan al'amuran da ya shafi wannan batu, wanda akan haka ne za a iya cewa ta nan jihar Kaduna, Kano da kuma Katsina ake ta ci gaba da ainihin yada maganganu, musamman dai tsakanin wanda suka samu nasara da kuma akasin haka, wanda hakan ne ma ya sanya a nan jihar Kaduna sakamakon ya za a iya cewa an kammala waɗannan zaɓuɓɓuka, amma za a iya cewa ya bar baya da ƙura ana ci gaba da take guri akan wannan. Ɗan takarar gwamnan jihar ne na jam'iyyar PDP mai alamar lema, Alhaji Isa Muhammad Ashir, a wannan rana ta Alhamis a wani taro na manema labarai yake ci gaba da ainihin bayyana godiyarsa ga Allah madaukakin sarki bisa yadda ainihin wannan al'amari ya kasance haka, amma ya bayyana cewa a haka babu shakka dai jam'iyyar ta PDP da kuma shi kansa a matsayinsa na ɗan takara za su ci gaba da zage dansi domin tabbatar da ganin cewa fa waccan al'amari da suke bayyana cewa fa an musu abin da ake cewa kaci baka ci ba ne baka ci ba kaci, sun kuma tabbatar da ganin cewa sun kwato al'amuran su. Hakan ne ya sanya Alhaji Isa Muhammad Ashirin ya ci gaba da ainihin gore waɗanda suka mai da hankali kuma suka ainihin zaɓi jam'iyyar PDP suka mara masa ba a kodo lokaci da rana da ruwa. Ya bayyana cewa ba zai manta da al'umman jihar Kaduna ba, amma babu shakka bai da cewa fa zai bibi wannan batu.
Jam'iyyar PDP ta fito ta ce bata gamsu da wannan hukunci da hukumar zaɓe ta yanke ba. Muna nan muna tattaunawa akan matakin da za mu ɗauka. Ina so in tabbatar maka matakin za mu ɗauka mataki ne da doka ta yarda da shi, kuma da yardan Allah za mu kai ga biyan buƙata.
To, matakin da doka ta yarda da shi, wasu za su tunani ko akwai zanga-zangar lumana ko kuma akwai maganar bita na su sakamakon da aka bayyana ko zuwa gaban kuliya, wanne ne za a fara?
Dukkan su mataki ne da doka ta yarda da su, kuma dukkan su za mu yi. Ina so in tabbatar maka da wannan.
To, yaushe za a yi kenan?
Yau ma suna can suna yi a Abuja.
Menene ba ku gamsu da shi ba dangane da babban abin da ba ku gamsu da shi ba dangane da wannan?
Tsarin da suka biyo na karɓan sakamako, ana yi ana ɗagawa, ana yi ana ɗagawa, da jagwalgwalo da aka yi mana a wasu ƙananan hukumomi. Ina so in tabbatar maka wani abu ne da muke da hujjoji a hannunmu wanda za mu bi. Saboda haka ni ina so in tabbatar maka, Malam Suleiman, ba mu da wani ɗar akan jagwalgwalon da suka yi. Kuma na yi imani kotu ta Najeriya kotu ce mai adalci, kuma kotu ce da za ta saurare mu, kuma da yardan Allah za mu samu kyakkyawan sakamako idan Allah ya sa mun isa can. Amma kamar yadda na faɗa, akwai na matakin farko wanda za mu je gaban hukumar zaɓe a tsakanin kwana 7 da rubutaccen damuwarmu don su saurare mu. Kuma in mun samu wannan ta wannan karkin Allah ya samu maslaha, alhamdulillah. In ba mu samu ba, mataki na gaba shine mu tafi kotu. To kuma kotun yanzu haka magana da nake da kai, shugaban alƙalin alƙalai na ƙasa ya riga ya kafa waɗannan kotuka, kuma jihar Kaduna tana ɗaya daga cikin wanda Za a yi zama na kai ƙararraki. Mu lauyoyinmu ma sun fara duba takardu, mun yi nisa ma. Na so tabbatar maka inda mu samu yadda muke so a matakin farko ba, za mu tafi mataki na biyu.
Wani sako ake da shi ga magoya baya?
Ƙara haƙuri, ita jarabawa idan Allah ya sauka mai imani ne Allah ke jarabta. So a yi haƙuri da yanayi yadda ya zo, da yaddan Allah za mu bi musu haƙƙin zaɓe ne mun ci an murɗe. Na so mu tabbatar maka ba za mu bari a nan ba. Jam'iyya ta PDP ta fito ta gaya ma duniya ba ta yarda da wannan zaɓe ba. Kuma ina so in tabbatar maka mun yi nisa wajen tattaunawa akan mataki na gaba da za mu ɗau. Kuma da yardan Allah za mu yi abin da jama'a za su gamsu mun bi musu haƙƙinsu har zuwa ƙarshe. To su ƙara haƙuri, Allah na nan tare da mu insha Allah.
Yayin da Alhaji Isa Muhammad Ashiru, dan takarar gwamna a jam'iyyar PDP mai alamar Leba, aka jiwo shi na godiya da sanya albarka ga daukacin al'umman jihar Kaduna bisa ainihin goyon bayan da suka bashi, wanda ya bayyana cewa ma har aka zaɓe shi a wannan batu. A dan haka dai kuma ma wasu matasa waɗanda suka bayyana cewa su sun zaɓi Alhaji Isa Ashiru Kudan ɗin ne kuma ya zama gwamnan jihar Kaduna, sun bayyana cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta hana mashi waccan dama. Wannan fa duk kalaman waɗancan matasa kenan a lokacin da suka gudanar da wata zanga-zanga a shalkwatan mu ta 'yan jaridu da ke Kaduna. Da aka jo suna bayyana cewa babu shakka waɗannan dalilai fa dalilin da yasa suka fito wannan zanga-zanga kenan.
Sunana Kyana Ezekiel. Muna so a maida mana da vote namu. Shi ya ci zaɓe amma an doka an ba ma wani, ba mu yadda ba. Gaskiya ba mu yadda ba, muna son vote namu, a da mana da vote namu.
Me yasa kuke irin wannan kira a dai lokacin da hukumar zaɓe kuma ta ce ga wanda ya ci zaɓe?
Gaskiya abin da aka yi mana bai daidai ba, saboda wanda ya ci zaɓe a bashi hakkin shi. Gaskiya a bashi hakkin shi, domin mun gaji da yunwa akan taliya. Gaskiya mun gaji da yunwa, mu a ba mu hakkin mu, wanda muka zaba shi muke so, a ba mu hakkin mu, ba mu yadda ba. Daga yanzu zuwa Monday a maido muna da zaɓen mu.
Me taliya ta yi?
Ba ma son taliya, an dok taliya aka rurude mutane da shi ake badawa wai saboda a yi zaɓe. Mu ba ma so, ba mu zaɓe taliya ba. Ba taliya muka zaba ba, mun gaji da yake-yake, mun gaji da faɗa, mun gaji da kidnapping. Gaskiya a da muna da zaɓen mu.
Sunana Fauziya, mu ba taliya muka zaɓa ba, mu Isa Ashiru muka zaɓa. Ana yaudarar mutane da taliya, ana yaudarar mata da taliya, to mu ba taliya muka zaɓa ba.
Me yasa tun farko ba ku wayar da matan kai ba kar a yaudare su taliya?
Mu mun waye mu mata da kai, matanmu ne sun fi son taliya, taliya dai, taliya dai. To yanzu ina ma taliya, ba taliyan ma yanzu.
Sunana Jamila Ahmad Bannawa. Abin da ya kawo mu, mun zo mu nuna kishin mu akan an ƙwace mana haƙƙinmu. Muna ji muna gani an yaudari mu, ba mu yaudari mata da taliya ba, amma su sun yaudari mata da taliya. Mu kuma mun fito ne domin mun gaji, an riga ana ta karkashe mu. To mu muna so mu a ba mu haƙƙinmu. Abin da muka fito muke nema kenan, da Allah ba gidan gado ba ne. A fita ba mu haƙƙinmu da Allah da Annabi.
Sunana Iyabo Emmanuel daga Chikun Local Government. Ni damuwa na abu na zaba ba shi na aka ban ba. Yaya na suna gida yau ba su zuwa makaranta. Abinci ya gagare ni, ni kuma ba ni da miji. Na garga Isa Ashiru yana taimake ni kowane anya. Na san iya ci yara na sa su je makaranta. Dan Allah INEC e ji tausayin Ubangiji Allah ya ji tausayin talakawa, e ba mu kayan mu, e ba mu kayan mu. Yana tsoro Ubangiji Allah e ba mu kayan mu. Wannan ba mu zaba Uba Sani ba. Isa Ashiru muka da zaba daga Chikun Local Government. PDP.
Sunana Ilyasu Sani Ilyasu daga Soba Local Government. Na yi tattaki don zuwa nuna rashin gamsuwa na da wannan sakamako da shugaban INEC ya faɗa, ko in ce returning officer don ba shugaban INEC ba ne. Game da result ɗin da ya faɗa, ko da mu namu na kanmu na Soba ma mun sani cewa an rage. Amma kuma muna so mu ba wani abu muka fito mu yi ba, muna so ne gaskiya ya tabbata, sannan kuma muna so a dawo mana da result ɗinmu na Lere da na Kudan. In har an dawo da wannan abin, to mun yarda ma a zuwa irga ta ɗaya bayan ɗaya. Kuma in duniya ta riga ta sani cewa wannan abin murɗe mana aka yi, duk wani ɗan Kaduna State ya sani cewa Isa Ashiru ya zaɓa kuma Isa Ashiru shine ya ci. Me dalilin da yasa za a zo a ce result ɗin local government 23 a kasa faɗansu a rana ɗaya? Local government 44 sun faɗa nasu a rana ɗaya, amma local government 23 su kasa faɗa. Ka tabbatar da cewa wannan abin da ko wani munamuna da aka zauna yin shi. Kuma mu nan muna kira da babban murya da muryan 'yan jihar Kaduna a dawo mu a gaggauta dawo mana da ƙuri'unmu.
Su ma wasu daga cikin jagororin, musamman ma dai matan, duba da cewa dai matan sun fi yawa gurin wannan zanga-zanga, irin su Mariya Dogo da kuma ainihin tsohuwar shugaban mata ta shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan ta jam'iyyar ta PDP mai alamar lema, Aishatu Ibrahim Madina kenan. Sai an ji suna bayyana ainihin irin wannan korafi, tana bayyana cewa babu shakka dai ba za su lamunta ba, kuma za su ci gaba da bibiya su da jagororin nasu na jam'iyya da ma shi kanshi dan takarar gwamna Alhaji Isa Muhammad Ashiru.
Sunana Hajji Aishatu Ibrahim Madina, tsohuwar shugaban mata na jam'iyyar PDP na jihar Kaduna da kuma Arewa maso Yamma. Abin da zamu ce shine kowa ya sani, duniya ya sani, yau da shi aka fara azumi. Duk abin nan da muka nema ba mu nema gurin mutum ba. Kowa ya san irin kuɗin da gwamnatin APC an ban mutane cikin yunwa da talauci da komai. Amma ranar zaɓe kowa ya san irin kuɗin da aka ciro. Shi yasa da suka ce suna faɗan talakawa, talakawa na shan wuya, a dawo da tsohon kuɗi ana amfani da shi. Sun yi ƙoƙari su samu wannan daman ne a kotu dan saboda su yi amfani da shi ranar zaɓen nan. Aka fito da kuɗi, aka yi wasan kuɗi, amma duk da haka 'yan jihar Kaduna suka karɓa, suka turje, suka zaɓi jam'iyyar PDP. A kuma cikin wa'anda suke neman su raba mana al'umma, malaman addini da suka zo, a cikin ɗiyansu akwai malami, babban malami da aka kama ɗan shi yana rabon kuɗi don saboda a fito a zaɓi jam'iyyar APC. To jama'a, mu ji tsoron Allah. Ba wanda ya fi wani sai wanda ya fi wani tsoron Allah. Mutane sun zaɓi Right Honorable Isa Ashiru, kuma aka zo kuka zauna kuna kallo. To wallahi wallahi, duk wani wanda ya dogara ga Allah kuma ya yi zaɓen nan tsakanin shi da Allah, mu tsaya mu gaya mu Allah, mu roƙi Allah, Allah ya sa a dawo mana da hakkin mu. Ƙuri'unmu da aka rarrage ko ta ko ina mun sani. Wannan evidences din su, wannan shaidu su za mu yi amfani da su a kotu in ya kai ga an je kotu, don saboda INEC muna kyautata zaton za ta duba, shugaban INEC na ƙasa muna kyautata zaton zai duba ya ga rashin adalcin da aka yi mana, Yakubu Mahmud.
Kada mu ɗauki law into our hands, mu haƙura, mu tsaya, muna nan muna bin hanyoyin da ya kamata mu bi, mu gan cewa satan da aka yi mana na wannan zaɓe da muka kaɗa mu ga PDP, wato a zaɓen mu na gwamna Isa Ashiru, mu ga hanyoyin da za a bi mu gan cewa an maida mana wannan kuru. Shi yasa muka zo nan gurin a maida mana wannan abu da muka zaba ma gwamna da muka zaba. Saboda haka mun zo a matsayin mu iyaye mu gaya ma 'ya'yanmu, ku kwanta da hankalinku, ba mu zauna ba, muna addu'o'i, muna nan kuma muna bi diddigi duk abin da ya kamata mu yi, muna nan muna yi don mu gan cewa mun samu nasara, abin da muka zaba an maida mana shi, ba mana kwacin rana ba.
Result da INEC ta gabatar ya nuna cewa APC sun samu rinjaye, shi yasa aka faɗa cewa su ne sun ci zaɓe.
Wannan ba gaskiya bane cewa abin da aka zaba shine APC ta ci. Duk duniya ta sani. Menene amfanin BVAS ɗin da aka dinga sa results suna downloading tun daga Lahadi har zuwa Monday har zuwa Talata? BVAS ɗin nan fa yana nunawa a Channels TV cewa PDP was the one leading. At the end of the day sai kawai aka waye gari aka canza result. Misali yanzu inda muka san cewa yaudara ne kuma haɗa baki da ma'aikatan INEC aka yi mana abin da aka yi mana. In ka duba result na Lere, abin da muka samu a Lere, mun fi su da kuri'a 10,000 a Lere. Amma ka duba even as at ran 20 a ƙarfe 12, ka duba BVAS yana nuna cewa mun fi su da kuru wajen 20 ba. Daga baya su suka canza shi, suka nuna kamar mun fi su da kuru wajen 1,000, amin su sun fi mu da kuru wajen 1,000 da kawai ko wani abu haka. Saboda haka nan ɗan da gaske INEC ɗin da ta yi aiki, ba ta haɗa baki da yan APC na Kaduna ba. Muna so a koma a zauna a kawo nan result, akwai su a BVAS, akwai su a duplicates. Kowanne agent na APC na wace party tana da wannan duplicate. A dawo a duba, a sake replicating wayan abubuwa in su suka ci mu. Banda Lere akwai Birnin Gwari, akwai kuma Kudan. Aka rarrage, aka rarrage, aka rarrage abubuwa a cikin Kudan. Kamar ni yanzu daga Cikun na zo, the whole of Kaduna State ba wanda suka bada vote kamar mu Cikun. Mun bada 92,000 votes, but at the end of the day 89 ne aka bamu, 89 something aka bamu. Wannan daylight robbery ne. Kuma duka wannan result din an kawo su har local government ina Cikun. It was when they were, I mean, tabulating it suka dinga ragewa. Kudan kuma aka dinga cancel wasu wurare ne haka.
Yayin da waɗannan mata ke gudanar da wannan zanga-zanga gami da matasa, shi kuwa wani guda daga cikin magoyin bayan jam'iyyar APC mai alaman tsintsiya, Alhaji Abubakar Muhammad na Baban Yawa, guda daga cikin masu farin gashi a jam'iyyar APC kenan a jihar Kaduna. Sashi haka yana bayyana cewa hakika yana ma Allah godiya da Allah madaukakin sarki ya tarfa ma garin su nono. Suka samu laman lashe Wancan zaɓe da aka gudanar a jihar Kaduna, inda ya bayyana cewa amma babu shakka fa yana da shawarar da zai baiwa ga ainihin wanda ya samu wannan nasara, Sanata Malam Uba Sani, ko kuma a halin yanzu zababben gwamna Malam Uba Sani. Domin a cewa Alhaji Abubakar Muhammad na Baban Yawo, tuni sun riga sun gano laba a waccan tafiya, musamman dai ga batun abin da ya shafi 'yan siyasa. To a halin yanzu ne abin da yake bukatan ganin cewa Sanata Malam Uba Sani ya yi shine tabbatar da ganin cewa fa waccan kurakurai an gyara su na shakulatin bangaro da aka yi da ainihin 'yan siyasa a jihar Kaduna.
Zaman lafiya muke nema tun daga shugaban kasa zuwa 'yan majalisar dokoki na tarayya da jiha, an yi da gononi, an yi lafiya. Amma abin da nake so, mu ci gaba da addu'a, kuma za mu kira ga 'yan siyasa tun daga kan shugaban kasa, mataimakin shi, wannan gwamnan Uba Sani, kai dan siyasa ne, ya kamata ka tsaya ka duba, ka jawo 'yan siyasa, ka jawo 'yan jarida, ka jawo 'yan kasuwa, ka jawo ma'aikata, ka jawo duk mutumin da ka sani zai taimaka maka, wallahi ka jawo shi. Kuma an ba haka ba, wallahi ka tuna fa kai kana tare ɗan siyasa ne, ba wai an ɗauko ka an ɗora ka bane. Kuma za ka na kiran ka, ka yi tare da 'yan siyasa, ka yi tare da 'yan jaridu da kuma kowa da ka sani da zai taimaka maka wannan gwamnati, ka jawo shi. Amma wallahi Uba Sani, in ka rufe idon ka ba ka yi da 'yan siyasa ba, ka yi da 'yan jaridu ba, to wallahi ba za ka samu abin da kake so ba. Saboda an kai shekara 8 ɗin nan, tun daga sama har ƙasa, an zaɓi gwamnatin mu da kyakkyawan manufa daga ƙasa har sama, amma ba da 'yan siyasa ba, da 'yan jaridu ba. Ya kamata ka duba kai ka gyara. Wallahi in mun ko ba haka bane, wallahi za ka ga yanzu ba gani ba mutane.
Yanzu kun fara kokonto ne akan zaɓen da kuka yi?
A'a, ba mun fara koko dama mu abin da muke so, Ubangiji zaune da mu lafiya kuma a yi zaɓe lafiya, da mun san insha Allah shi Uba Sani dan siyasa ne, dole ya jawo ku, ya jawo 'yan siyasa, ya jawo mama da ba dan siyasa wanda ya san zai taimaka mishi. Amma wallahi kakkace mutanen da kake suna gani su zo su kare ka domin abin nan. Ni kanka ka sani Kabiru, tun ina sanata nake mishi zungul, wallahi Uba Sani bai taba kira na ba har
Wannan korafi da Alhaji kake.
Ai abin da yasa nake faɗa maka haka, ya san irin mutanen da suke son shi, ba wanda yake so ba, ya san mutanen wanda suke son shi, don waɗansu sun kewaya shi ba sa so irin mu mu zo mu faɗa mishi gaskiya. Saboda haka mu abin da za mu rinka faɗa mu ba sai ta wurin ku za mu rinka faɗa mishi, amma bai jawo mu ba, mu rinka faɗa mu gaskiya, tunda mu muke cikin jama'a, mu kuma muke tare da jama'a. Wallahi Uba Sani, Allah ya tsare ka ya kuma sa ka yi adalci da kowa da kowa a jihar nan.
To wannan kenan. Dai lokacin da wannan magoyin bayan jam'iyyar APC mai alaman tsintsiya a jihar Kaduna, Alhaji Abubakar Muhammad na Baba ya da aka fi da Buharin Doka, kuma guda daga cikin dattawa masu farin gashi a jam'iyyar APC kenan. Yake wannan kalaman, shi kuwa Nuruddin Salman wani guda ne a cikin matasa a jam'iyyar PDP mai alamar lema. George aka yana bayyana cewa hakika dai shi kam ya ma kasa magana a baya, amma a halin yanzu dole dole ta sa ya fito ya ama yadda abin da ke ransa. Domin ko da ya bayyana cewa irin yadda aka yi musu zalan nan na kaci baka ci ba, baka ci ba kaci ba, babu shakka sun gan shi a jihar Kaduna. Kuma babu shakka dole dole ba su ci gaba da bayyana wa al'umma wannan domin a sani.
Wani zaɓe aka yi, an yi na lafiya, an gama lafiya, to mun gode Allah, domin mun san komai daga Allah ke zuwa. A ga wannan abun, mun san wannan abun ba wai cin su ba ne, sun yaba su yi. Kuma abu ba abu mamaki ma, jiya muna gani wai shi wani ciyaman na kasuwa ya tara mutane suna rawa cikin kasuwa, suna amma sai ba da kun san ba da koyi mu kun san suna yi wannan abun ba shi ba ne. Ana ce babban babban mutum ne, an ya ci ba wai cikin kasuwa na bi layi layi ba na ya wasu da mutane dariya ba haka mai tayi ba. Ko shi ma gwamnan mana Laisu Rafa ya ce kowa ya ce kai celebration kowa ta biya ka. Ga mu a matsayin mu nan PDP, mun ba da mu rigima bane, mun dan so kike ne, ba mu rigima ba komai, mun doka da Allah, komai abu Allah ya mu daga Allah yake zuwa. Da su ne zuwa abu suke mu suke yi a kasuwa jiya, wallahi tallahi mashinari sun na sama da girman Allah, su dan PDP suke wani abu, wallahi sai ya rigima cikin kasuwa, za ce rigima falle cikin kasuwa. Mu na PDP mun ba mu mun rugumu da Allah cewa Allah ake ba da komai. Su mun san ko lere ma mun sa abu ya faru a lere, akwai mun ba magana ba, tunda sun murza mu sun murza ba komai, mu bari Allah komai da komai mun.
Dama ai zaɓe dole a cikin biyu ko uku ko ma fiye da haka sai dai ɗaya ne zai yi nasara a wannan. Baka ganin cewa wannan nasara ce ta jam'iyyar APC domin
Ma shi na jama'a da suka yi magana suka yi jiya ma, in dai wani nasara daga Allah ke zuwa, ko aka ce ma a zabi a sake zaɓe yanzu, wallahi na ma ne so ba wai ba ka bin da bashi ne so, wallahi tallahi sai APC sai sun fada warsos ko da wasan ba kun kawai mun bir ma Allah zabi ne. Kuma mun ba wai na mu kisu ba, mun na mu tafiya mu aiki tare su, to mun muna son cin gaba kasan nan ne, kuma muna son cin gaba ja wannan ne, ba wai muna son cin baya ko muna son a ina ko a rigima. Mun ba masu mu dan PDP ba dan rigima ba ne, mu muna tara mu jama'a ne, mu zauna mu zama lafiya, mu tara jami'a haka ne jami'ar APC PDP muke. Mun ba komai, mun ba mu ce ba mu ce komai ba. A ga wanda mu zaɓe aka yi mu gaskiya gaskiya Allah, mun ji zawo shi wannan abun, amma ba komai aka Allah ya so, domin sun nuna ƙarfin su ne cewa su yi murza, kuma murza mun ba mu dame ba.
To wannan kenan.
Da lokacin da ake wannan batu, wani guda daga cikin ɗan jam'iyyar adawa ta PRP ne, Honorable Ubala Salman Duna, wanda a halin yanzu ya bayyana cewa babu shakka dai shi kam yana da abin faɗi akan waccan zaɓe da aka yi, domin a cewarsa dukkanin mutumin da ke lura da al'amura ya tabbatar da cewa Alhaji Isa Muhammad Ashir fa a cewar Ubala Salman Duna kenan fa shine ya samu nasara. To babu shakka ya bayyana cewa akan haka dole dole su fito su nuna bakin cikin su da irin wannan salo na kaci baka ci ba, baka ci ba kaci da aka yi a jihar Kaduna. A cewar Honorable Ubala Salman Duna kenan.
Wannan zaɓe ba kyau, abin ya lalace ƙwarai da gaske. A Lere da Kudan da Kaciya, sauran wajaje, a lot of local governments an yi rigging, abin ba kyan gani. Kuma Isa Ashiru ya ci zaɓen shi a gaskiya. So kuma ba wanda zai razana mu mu ki faɗin gaskiya. Wanda ya zalunci a taimake shi a karɓar kayan da ya zalunci. Tsakanina da Allah, Isa Ashiru ya ci gwamnan jihar Kaduna. Kuma ni ɗan PRP ne, ba ɗan PDP ba, ba ɗan APC ba, amma gaskiya guda ɗaya take, in ta zo ka faɗe ta. So Isa Ashiru shine zababben gwamnan jihar Kaduna, amma in Allah ya so ya yarda kotu za ta tabbatar mishi. So mutane kar su damu, su kwantar da hankalinsu, su ba zuciyarsu haƙuri. Komai ya tsanani akwai sauƙi tattare da shi, komai ya tsanani maganin shi Allah, kar a ɗauka doka a hannu. In Allah da Allah zai ba wanda ya fi ƙarfin Allah. Kaduna State na kowa ne, mulki na Allah ne, shi ke ba da, ba wani abin rikici ko rigima.
To a matsayinka na ɗan PRP kuma gashi ana kana goyon bayan ɗan takarar gwamnan PDP. Me baka kishin PRP ne?
Mu 'yan PRP har kullum shi yasa al'umma Allah yake son mu, manzon Allah yake son mu, kuma al'umma musamman talaka suke son mu. Dalili shine mu muna faɗin gaskiya. Ɗan takarar PRP na gwamna mutum ne bawan Allah mai gaskiya. Duk ɗan takarar nan duka, tun daga kan Isa zuwa Uba Sani da sauran, ba wanda yake da gaskiya da kamala da adalci da sauransu irin shi. Bai ce ya ci zaɓe ba, ya san bai ci zaɓe ba, ya san kaddara ne daga wajen Allah, da mai kyau da mara kyau duk in ya zo ka ce alhamdulillah. Duk abin da aka ce kana nema ka samu, ka ce alhamdulillah. Abin da baka samu ba, ka ce alhamdulillah.
Kana ganin cewa gashi hukumar zaɓe ta ayyana shi Uba Sani a matsayin gwamnan jihar Kaduna. Baka tunanin cewa al'ummar jihar Kaduna suka zaɓe shi?
Wannan komai za su iya faɗa su hukumar zaɓe. So amma su sani akwai ranar ƙarki, kuma duk wanda ya yi rashin gaskiya ya ba wani abin da ba kayan shi ba, wallahi abin tausayi ne tun a nan duniya.
Yayin da Ubala Salman Duna, guda daga cikin yan adawa kuma na jam'iyyar PRP a jihar Kaduna, yake waɗannan kalaman, shi ma wani matashi a jam'iyyar PDP sake shigowa yi. Abdullahi Bizar kenan da aka fi san da Barazana, wanda ya fito yana bayyana cewa hakika shi babban abin ma da zai yi fa shine ma ainihin malaman makaranta da kuma sarakuna godiya, domin a cewansa fa sun mara wa ainihin jam'iyyar PDP baya ta kai ga nasara, kuma nasarar da za a iya cewa bata gaskiyar rana ba. Amma da haka Barazanan ke bayyana cewa babu abin da zai hana ya gode ma ainihin al'ummar jihar Kaduna saboda yadda suka fito suka mara wa jam'iyyar PDP baya, duk da cewa dai an musu abin da ake cewa karfa karfa a cewa wancan matashi na jam'iyyar PDP kenan, Abdullahi Bizar da aka fi da Barazana.
In gode ma al'ummar jihar Kaduna, musamman matasa, musamman sarakuna da hakimai da 'yan kasuwa da rabin matan jihar Kaduna. An ba su kuɗi, an ba su kuɗi, sun ce PDP za su. Wasu matan ne aka rinjaye su.
Ya kake nema ka goga mu masu rawani kashin kaji a irin wannan?
Wallahi 'yan Kaduna, a tarihin siyasa ta duniya ma gaba ɗaya, jihar Kaduna mun aje rekod. Cika bakin da gwamnan jihar Kaduna yake yi, 'yan Kaduna suka ce sun waye, suka ba mu sanatoci guda uku, suka ba mu 'yan majalisa guda 10 na Abuja, sannan suka ba mu state assembly wajen guda 20. Wajibi ne mu gode ma al'ummar jihar Kaduna. Na ga ɗayan
Amma kamata ya ku gode ma da 'yan APC dan su suka ba ku dama kuma ku dan lasa a ba ku wasu kujeru a jihar Kaduna.
Ai ba ai mun fi ƙarfin APC a jihar Kaduna. Bambancin mu da gwamnati
Bayan gashi ta nuna suke da shugaban kasa da gwamna a jihar.
Mu ke da jiha. Ko bashin da ake cewa in mata tabbata an ba Uba Sanin jihar Kaduna, sanatocin mu ba su yadda a jefa al'ummar jihar Kaduna cikin masifa. Muna da 'yan majalisa guda 10, muna da assembly wajen guda 20. 'Yan Kaduna, ku sha kurmin ku. Zan amfani da wannan dama, jigajigan PDP sun ce a muku godiya. 'Yan Kaduna, kun cika halatattu. Dama an ce dan halaka yake mai da biki. Ina mamakin ga dan APC wa yana munna wasu ci zaɓen gwamna ta ina?
Ga bayan cewa ga wasu ma a cikin ku 'ya'yan jam'iyyar PDP cewa suke fa Uba Sanin ma fa wai ɗansu ne. Ba ganin wannan kalan dangi ne.
Ka san ba inda babu gurbatattu. Dama an ce ba rami ba abin da ƙarami, amma tsakanin Isa Ashiru da Uba Sani kamar Najeriya zuwa China ne. PDP, 'yan Kaduna, wallahi ba mu da matsala da kuma mun tabbatar da duk kuɗin da aka yi amai kun zaɓi jam'iyyar PDP.
Wallahi sai dai mu ce mun gode mu talakan jihar Kaduna, kuma mun tabbatar da kuna tare da mu, kuma sanatocin mu da muke da su.
An ce ku kanku fa 'ya'yan jam'iyyar PDP ana zargin ku kuka sai da kanku da kanku.
Ai ina tabbatar maka jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, tsakanin mu da talakan jihar Kaduna sai dai mu ce mun gode, Allah saka da alheri, musamman 'yan kasuwa, musamman sarakuna, musamman hakimai, musamman ma'aikatan state government, musamman malaman primary school. Kuma in Allah ya da zamu ƙara bi muku hakkin ku, kuma jam'iyyar PDP jihar Kaduna ta zama tamu.
Da waɗannan kalamai na Abdullahi Bizar Barazana, shirin Tsumagiya na wannan rana zai ɗiga aya. To sai dai ka fatarayin da aka za cikin shirin na Tsumagiya ba farayin shirin Tsumagiya ba ce ko kuma gidan rediyon Refa, illa iyaka ra'ayinku ne. A madadin waɗanda suka tallafa shirin ya zo, Kabir Mashi ne, sai kuma Ibrahim Suleiman, shugaban shirin kuma Binta Sa'id ci. A madadin su kaf ne na gabatar Yusuf Ibrahim Kudan nake cewa sai wani lokaci a tashar Refawa mai aman sauti.
Tsumagiya. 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 Tsumagiya.
Tsumagiya.